Ko ina kuma kar ka kuskura ka ce ka san ni, ka ji ko? Za a zo a ɗauke ka yanzu nan.
Yalla bayan sa an gano wanda suka kashe shi ne?
A'a, ana kan faɗaɗa bincike ne. Mai ta'adda insha Allah gaskiya za ta yi halinta.
Sannan kuma ki yarda Allah ya bayyana ɗanki Fahad.
Haka ne ƙawata. Aisha, ƙaddara ba inda ba ta zuwa.
Olo, na gaya maka ka daina yawan kira na. Ka sai ina mu'amala da mutane da yawa. Kuma na gaya maka yanzu kuna ina ne? Kuna wannan daban ne? Oke, to ga nan zuwa.
Ya na ga kana kyarma ne?
Ranka daɗe, kyarman farin ciki ne ranka daɗe. Karo na farko da aka bani gagarumin aiki a ofis nan da zai sa ni shahada.
Dan Ali, kun biyo ni gida, sannan kun ƙara biyo ni inda nake huta gidan gona. Baka bar ni me kake nema?
Honorable, abin da nake so ka fahimta, duk wannan bibiyar da muke yi muna ƙoƙari ne mu wanke ka daga zargi.
Sajan Gambo, wai wani irin wanki ne za a mai?
Kai da Allah gafara.
Wanda aka
Izar mulki, izar mulki.
Kai, yaya, me ke faruwa?
Kai, yaya, lafiya? Me ke faruwa?
Baka sani ba? Ina ne gidanku? A'a, baka san inda zaka ba?
Hello, ɗan Ali. Kana ina? Ka zo Wushishi Road yanzu yanzu nan, mun tsinci wani yaro.
Kai?
Eh, Wushishi Road yanzu.
Yawwa, yawwa. Yawwa, kira shi. Mu jira ina kai. Oh.
Izar mulki, izar mulki.
Dan Allah ki taimaka ki sa. Haba dan Allah. Me yasa kira?
Malam, lafiya kuwa? Kana faman bi na?
Dan Allah nan ban wayanki nake so ki bani.
Ka san wace ce Bintu Reza? Ka je ka tambaya idan baka da labari a gaya maka wace ce Bintu Reza. Reza yanka ba ƙauye kenan.
Ni ban san wata Bintu Reza ba.
Au. Baka taɓa jin sunan ba?
Bintu Reza.
Sai a gaya maka wace ce ni, sai ka zo ka same ni.
Reza. Reza. Reza.
Izar mulki, izar mulki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
I am Barista Musa, ɗan uwan Aisha, matan Suleiman ɗan jarida mai rasuwa.
Okay.
Ya kamata a ce duk wani binciken da kuke yi yanzu da wayansu abubuwa, ya kamata a ce kun kashe ƙarshe, kun daddala binciken ku. Amma a ce har yanzu shiru. Amma to, duk da yake na san 'yan sanda.
Dakata barista. Ya kamata ka sani al'amarin da ya shafi shari'a, a matsayinka na masanin shari'a, al'amari ne wanda yana buƙatar bincike kuma ba wai a gaggawa ba.
Okay. Ba damuwa. Ah, ni zan wuce. Amma zan dawo. Zan dawo.
Shike.
Saboda zan je dai bincika wanda suka yi mu'amala da shi na ƙarshe. San kowa.
Ba matsala.
To, thank you. Na wuce.
Izar mulki, izar mulki.
To kai in banda abin ka me na damuwa?
Kai, kai, baka ganta bane dole in damu. Ba a taɓa wulaƙanta ni.
Wa alaikum salam. Ah, Tumi ya ne?
Za ne. A garin.
Ya garin ne?
Mutumin da ya yi la'asar ne nake
Wai ya zo yana gaya min ne wai wata yarinya ya ce yana
Ya ba da
ta jizga shi.
Jizgi kuma.
Wallahi.
To kai ba har akwai wata yarinyar da wai ta jizga ka zaka wani.
To kai dai ka gaya mai.
Ba za ka gane abin da ake ciki ba, ba za ka gane halin da ake ciki ba in ka ganta.
Ka ji ko wata magana.
Lordin Lagos nake gaya ma in
A kai haba.
Kuka ne kawai bai.
Ni lafa yana da hujja. Tsaya, a ina take?
Nan layin ina ne ma?
Ya gaya min nan wajen layin Tanja mai shayi.
A ka ce nan gangare ma kenan.
Eh, can kasan nan ba.
Ya sunanta?
Ta firgita ni. Ce Teresa.
Bintureza.
Bintu ka burge
Ka ce babban kaya na ai da yan canjin ka kawai. Wannan in dai da canjin ka. Kai yarinya ba sai da kaya. Ina gaya ma, amma dai zo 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 zo. Ka san me? Ba dai kuɗi gare mu ba. Fafa ce kawai. Yanzu abin da zai faru, ka gane? Na ga Gwaska ya dawo da motar shi. Zan je in nemi mana aro. Akwai mai kuɗi jikin ku mu ɗauki hayan kaya.
To ni dai ba za a ɗan rasa wani abu a jiki.
Za a samu kuɗi a nuna, zan je in lalubo duk yadda za a yi sai an samu kuɗi.
Shikenan. To abin da zai faru, ni yanzu zan sauri har aje kuma yau zai fita. Ka ne san yadda za a yi ka nema. Maganar
Kai da ka ma da ka ban gaya ma ba. Wani aboki na S na gudu ya dawo daga Lagos, ya zo da kaya, na gaya ma na fita kunya.
Shikenan.
Za mu je mu a saka kala 30. Mu je mu rikita tunanin yarinyar.
Ka burge ni in ka ga wulakancin da yarinyar nan ta
Kwantar da hankalin ka da Allah, ba har akwai wata yarinyar da za
To ni tun da nake a duniya ba a taɓa wulakanci ba, a taɓa mun wulakanci
Kar ka damu. Kwantar kawai yanzu da Allah biyan da za a yi, ni bari in je ma wani tsimi na ji ina ji ne ka
Kai ya fita fa, kai ya fita a san motar nan, ka gane?
Dan Allah ka kai.
Kai banda abun ka ai an gama komai kawai.
Ya kake Ya kake wannan? Kai ni ba aikin ma ba zan iya ba.
A to ni an ce ma ni ma iyawa zan. Ai wallahi na tashi. Baya ni ina nan dai, ka gane?
Aha, biwa.
Yadda aka yi.
Izar mulki, izar mulki.
Asma'u.
Izar mulki.
Asma'u.
Mai sarkiyar mamaki.
Lafiya kalau, Asma'u. Zan shiga ofis, amma ina so mu magana da ke, ki zauna. Dama akwai magana da nake so mu yi da ke, amma ban san yadda za ki ɗauka maganar ba. Kawu kina gani? To ki ce mini gobe zan zo in same shi. Ko da yake zauna. Kina ga ba matsala?
Ba matsala yallaɓai.
Ba matsala?
Ba matsala yallaɓai.
To shikenan, ki je ofis, ga nan zuwa.
Izar mulki, izar mulki.
‘Yan mata, ya aka yi ne?
‘Yan mata ji mana ana magana kuma. A ba ga ki dai komai lafiya lau kuma ana magana kina nema ki wuce yawa ne fa.
Tun ɗazu wallahi kin gan mu a nan? Da fatan dai da Binti Reza muke magana.
Haƙƙo ni ce.
Ok. Wallahi tun ɗazu nan dakon ki muke. Mun kai one hour.
To.
Yanzu ina kika yi ne?
Da dai gida na yi.
Ok, gida?
Eh.
To da Allah in ba damuwa, me zai hana mu ɗan karɓi shawarma a nan wurin sai mu ƙarasa da ke?
Ai ba wani damuwa.
Allah.
No, ba ma wanda bakin gane ya kamata a ce ma bayan shawarma a ɗan haɗa miki da kaza haka ki je gida ki ɗan ci cuta.
Allah.
Shiga mu je.
To ba matsala, mu je kawai.
Izar mulki, izar mulki.
Yawwa!
Ya aka yi?
Wane ne na kama?
Ni kuma shi ne wa faɗa min harbe shi kike so ai ko a ɗora masa nukiliya. Ai a ɗora shi da no. Kin san ni ran kin ya ɓaci fusata nake, jini na tsinkewa yake. Ai, yau.
Mugu ne, azalimi ne. Ka san menene Kullum a unguwar mu wannan ɗin ustazin da kake gani.
A'a.
Shi wannan ɗin?
Subhanallah, subhanallah.
Ga wannan, zo nan. Ga nan. Kai ga mana wannan, kai ustaz, kai waye waye kai ne? Allah gabara nan.
Mata kake iya asirin kai to na ka kama shi.
Munafikin Allah, Allah ya tona asiri. Ya ku zo ku dora saje ka ce wani wannan zo nan. Ka zo kana ga mu da Sidi?
Eh?
Dan iska ne.
Share shi mana. Na ƙarshe ma.
Daga mu gani Allah. La la gabara.
Ka ko san darajar gemu
Kai ka san wa kake kallo? Ka san wa kake kallo? La ilaha illallah. Ya tabbata dan ƙwaya. Dan kocan ne. Dan Je ki gida kawai.
Amma kin gama da rayuwa na wallahi.
Je ki wajen ki kawai ƙarfe 4 ki kunna diwa a baza ki. Za ki ga an rataye An rataye shi.
Baby, ka yanka shi. Ka yanka
Igiya bakwai zan sa mai kawai ki je ki gani.
Baby, idan ka je ka yanka shi.
Amma kin gama da ni wallahi.
Dan ƙwaya ne na Dan koken mu je da Allah gabara da asalin dan koken ne wannan.
Wallahi kin gama da ni.
Izar mulki, izar mulki, izar mulki, mai sarkiyar mamaki.
Doctor, me ake ciki ne? Akwai wani ci gaba da aka samu?
Wala to kamar yadda ka gan shi yanzu haka, mun riga mun samu mun yi ƙoƙarin samun duka wani abubuwan za mu iya yi a kan shi, mun yi. Amma sai dai akwai matsala guda ɗaya. Cewa shi ne yanzu ko da ya farfaɗo ba lalle ba ne ya iya tuna abin da yake faru da shi a baya ba.
Oh my God. Doctor, kada dai ka ce ya yi losing memory.
Abin da nake nufi kenan. Matsalan da muka fuskanta kenan yanzu.
Da Allah doctor, inda yadda za ka yi, ka ƙara ƙoƙari, na san kana ƙoƙari. Saboda wannan ita ce dama da nake da ita ta ƙarshe.
Ok, shikenan, insha Allah za mu iya kai ƙoƙarinmu domin mu ga bawan Allah nan ya dawo yadda yake kamar yadda yake da. Za mu iya iyakar ƙoƙarinmu domin mu samu mu ga ya samu lafiya insha Allah.
To shikenan doctor, da Allah ka yi abin da ya wuce ƙoƙarinka.
Insha Allah zan yi iyakar ƙoƙari.
Sai na sake dawowa a karo na biyu.
Ok, to shikenan, ba da godiya nake, godiya nake. Bawan Allah na ya ji jiki sosai wallahi, amma wanda suka yi wannan abun ba su da mutunci, ba sa tausayi ma, ba sa tunanin ɗan adam ne suka ma wannan abu. Kai, ina likita nan take? Bari in kira in me take.
Izar mulki, izar mulki.
Yawwa, daman wurin ka zani. Saboda tsabar rashin mutunci kai ni barin gaya maka ni ba a min haka. Yau kwana 3 ina kiran ka a waya ba ka ɗaga min waya. Har kai zaka ma rashin mutunci to na fi ƙarfin rashin mutuncin ka wallahi.
Haba yar gwal ita, haba yar gwal ita. Kai tun da kika ga kwana 3 kina kira na, kin taba kira na na ki daga miki waya? Ah, ki dinga fahimta mana. Aikin sirri na tafi. Ko ga sa ni na je har hada kan abubuwan. Ah, ki dinga fahimta mana.
Sirri?
Ah, ki dinga fahimta mana. Ki dinga fahimta.
Allah
Ba zama nake ba, kuɗi nake zan har hada mana gaye gaye da sauransu yawwa. Kuma yau na dawo dama canza ni. Canza ni sai ga ki kuma Allah ya haɗa mu. Kin ga dole miki wanka da yan dubu dubu.
Ina son ka. Babu wani tantama kai kaɗai nake so.
Ni da na sani kuma Allah na yawa tawon. Ah, Allah mai iko. Yawa mu je yawa sitin mu yawa.
Izar mulki, izar mulki.
Dan masu ya aka yi ne?
Eh Reza normal, ya aka yi ne?
Lafiya ƙalau. Ina ogan?
Ta wanda ba mai arna, oga baya nan, oga ya dan fita wani duty.
Kai? Ka gana maka kama da gara?
A fara Reza ya ke ba kauye, me yake faruwa ne? Ya aka yi ne?
Allah dai ya dafa mai gida. Ya zama sha hutu mai gida, Allah dai ya dafa. Yau.
A gaishe ku. Reza, ya aka yi ne? Akwai labari ne?
Wannan ɗan rainin wayo ne, na ma zo in kawo muku likici yana gaya mun wai baka nan.
A ba yawa, ba yawa, ana tare ai. Ya akwai labari ne?
Kawai dai ku hankali.
Akwai ƙwarin hanya kenan.
A'a. Kai da ka san komai?
Shi yasa nake yin ki Reza. Ina yin ki sosai sosai Reza. Na gode sosai. Sosai mun haɗe kenan. Allah buɗa.
Bari kawai.
Allah buɗa. To ku sai kun kiyaye ba ku ankare fa. Ku ankare akwai ƙwarin hanya fa.
Gaskiya Saba gyaran
Kaga Reza tana mana komai. Wannan ta hannun dama na ne, shi sa wani lokacin kuna kallo za ta tsallako, ka daina mata irin wannan, ba ko da yaushe za ta zo ku mata irin haka ba. Kaga kana ganin ta irin haka haka za ta iya shiga ka fa.
Ba wai ba ne mai gida. Ai ni ma abin da na duba saboda ka san ka ce ba kowa zai zo ya ce kana ciki ba ne, ka gane ai.
A dinga kiyayewa, a dinga dubawa. To Allah buɗa, Allah kiyaye.
Allah dai ya dafa.
Izar mulki, izar mulki.
Lafiya ya jama'a? Eh wallahi, ga mu nan muna kai. Ina yi masa magana, so ina sa rai insha Allah yana gab da shigowa ma. Haba, ba ka da damuwa, insha Allah ba wata matsala, aiki zai tafi normal kamar yadda ka sani. Eh, okay, kamar na ji ma gashi yana shigowa, ka ji dan halak. Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Sajan Gambus.
Honorable.
Okay, zan kira ka. Eh, Sajan Gambus, ya aka yi ne? Ya aikin?
Alhamdulillah, na ku?
To alhamdulillah.
Kaya jama'a kuma?
Hai, ka bari kawai, ba a cewa komai. Ni da honorable ne muke magana yanzu. Da Allah, wannan bidiyon da yaron nan da aka samu, ba a samu wani bidiyo tattare da shi ba?
Gaskiya babu.
Are you sure?
Really sure, sir. Saboda da an samu, ya fahimta na da Inspector Dan Ali. Mugambi kenan. So da ya sanar da ni.
Okay.
Gaskiya.
So da Allah, bayan wannan akwai wani abu. So honorable, yau muna son shi wani ɗan jaridan, za mu tura yaran mu za su yi aiki a can gidan shi.
A can gidan?
Eh, muna so su kashe matan da shi da duka.
Gaskiya ne.
So amma abin da ke faruwa, ka san Sajan Inspector Dan Ali nan naku very So that abin da muke so, duk abin da zai yi ya zama na kai kana kallon sa.
Is very intelligent.
So lokacin da za mu tura, muna so kaga zai fita, ka ɗauki waya ka kira shi, ka nuna mai cewa layi na 5 yaran Kolo sun tada rigima, kaga ba zai samu damar zuwa can ba, ka yi dama shi wurin shi.
Sosai kuwa.
So da Allah, abin da muke so ke so da honorable ya tanadar maka wani kaso mai tsoka, kai ma za ka sha jami'a.
Ni ɗin ko?
Ai insha Allah. So in abun ya yiwu ka gabatar da wannan 2 miliyan naira ya ce a baka.
Kai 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 kai, 2 million naira.
Wala da san 2 miliyan, Sajan Gambus. Eh ne ka Shana Sajan Gambus.
The honorable. The honorable.
Eh mana. 2 miliyan, Sajan Gambus, ai na san ka daɗe kana sa baka ɗin kakin nan, amma dai to sai a hankali.
2 million naira. The honorable.
Eh, Sajan Gambus, na san ka ai, ba na jin ka.
Aha, ba matsala.
Za mu sha aiki.
Za mu sha aiki.
To ba damuwa.
Kar ka samu damuwa.
Sajan Gambus.
The honorable.
Aikin ka na kyau.
Na gode, honorable.
Ba damuwa, sai na ji ka.
Ba matsala, duk yadda ake ciki.
Okay.
Za mu yi waya.
Okay, I expect your call.
Okay, thank you, sir.
Okay, bye.
Ya dai lafiya kun tare min hanya?
A kan idona aka kashe ɗan takarar ƙaramar hukuma.
To yan uwa, kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Ishaq, inkiya na ma'aiki.
My name is Sale Isa Muhammad.
Sunana Mahmud Maryam Kaita.
Sunana Suleiman Chamo.
Sunana Mujahid Abubakar.
Sunana Rabi'u Musa.
Sunana Mahmud Dan Kwambo.
Sunana Muhammad Dayyab.
Sunana Fahad Abdullahi.
Ni ne na fito a cikin wannan sabon shiri mai suna Izzar Mulki, Sajan Gambo. Yanzu ko ili ka rasa abin da zaka kawo min sai wannan yaron da bai kai shekara 18 ba a dokar kasa.
Da gani ne ta cikin aiki ne ranka daɗe.
Wani irin cikin aiki? Kalle shi fa dan Allah, kai yanzu har yanzu ba za ka canza daga halin da kake.
Wanda na fito mai suna Dr. Rais. Kuɗi ba matsala na ba ne, wannan ba matsala na ba ne, ni da kawai kamun yaro, kamun result, shi da kawai nawa.
Kofar Ilu.
Kana son in je in shirya maka wata tugu ce kuma zuwa anjima a zo a daka maka wawa.
Asma'u. Na kuma yin iya ƙoƙari na, akwai ranar da Kolo ya kira shi sai ya fita.
Fahad. Baba.
Inspector Dan Ali. Dama akwai wanda muke zargi mai suna Kolo.
Kolo wato dan daba. Gaban nan da 24 hours zan ɗauko ma wannan yaron.
Ni ce Aisha a cikin Izzar Mulki, matan Sulaiman ɗan jarida.
Dalla rufe mana baki, da wannan tsakiyar dare ne za a tafi da kai?
Domin kallon wannan shiri
mai suna Izzar Mulki.
Kolo?
Za su kashe.
Suwaye?
Wasu ne.
Suna ina?
Yaro ɗan shekara 5 ka kasa kama shi har yanzu?
Za mu sake ta a cikin channel.
Kofar Ilu, me zan gani haka?
Ai ranka ya daɗe. Ina shan kwanan nan ta dogon titi. Nan na gan shi kan kwana hura leda ake inda ka san balo balo, ranka ya daɗe.
Na tambaye ka kamun shi. Ya sunanka?
A YouTube mai suna
DY Abaza TV.
DY Abaza TV.
DY Abaza TV.
Mai suna DY a cikin sabon shirinmu mai suna Izzar Mulki.
DY Abaza TV.
DY Abaza TV.
Dan Allah, dan Annabi, masoya gaba ɗaya.
In kun kalla, ku danna subscribe.
Kar fa ka bari a baka labari.
Wallahi mai duk angonmu ne kwata-kwata baya daɗi saboda jiya an kashe wani ɗan jarida kuma an sace ɗan shi.
Yaro ɗaya?
Ya na ganka wani iri?
Ba komi, ba komi.
Bayan nan ku danna mana ƙararrawa ƙyallam yadda in mun ɗora sabbin fina-finai za ta sanar da ku direct.
Amma ka sani ba na son damuwa, saboda ɗan Ali duk wanda ya shiga gona na wallahi ba zai kwasa da daɗi ba.
Ƙofar Ilu.
DY Abaza TV ta kuci.
Sha kallo lafiya.
Izzar mulki, Izzar mulki.